Wato idan ka ji waɗanda suke taimakon 'yan bindiga masu kidnapping ɗin nan, abin sai ya baka mamaki. Ga wasu zarge-zarge da ake yi akan ƙaramin ministan tsaro, wato Matawalle. Mu kalli wannan bidiyon tare da ku. Za ku ji duk yacce ake taimakon su da kuɗaɗe, taimakon su da bindigu, taimakon su da wasu abubuwan ma, abin sai ya baku mamaki. Mu kalli wannan bidiyon tare da ku.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Musa Muhammad Kamara, tsohon SSA na tsohon gwamnan jihar Zamfara, Dr. Bello Matawalle Maradun. Wannan ita ce appointment letter ɗita, kuma har ya ƙara gwamnati babu inda aka ce an kore ni ko an dakatar da ni har muka ƙara gwamnati. Yanzu nake duba media, nake ganin takarda tana yawo, an yi ƙarar Malam Murtala Bello Asada, malamin musulunci, akan zargin ya ɓata ma shi ministan tsaro mai ci yanzu suna. Akwai wasu clip da na duba na gani na cikin karatuttukan Malam Murtala Bello Asada. To ina ganin indai akan sun aka fatawa ko kuma ake ja in ja, wannan abu ba ƙarya ba ce. Akwai wani clip da na gani wanda malam yake magana akan an soma 'yan ta'adda motoci. Wallahi summa tallahi billahi la ilaha illa an so motoci an ba da. An ba da mota, an ba Kacalla Halilu, an ba Turji, an ba Ado Aleru, waɗannan motoci an so su an ba da. Akwai wani clip kuma da na ga yana yawo cewa an sau dusa an ba 'yan ta'adda. An sau dusa, wallahi summa tallahi ni Musa Kamarawa ni aka ba kwangila na sau dusa. Wannan bank statement wanda ke nuna duka local government 14 na jihar Zamfara, ga sunan ga sunayensu, babu wanda ba tura man naira miliyan 3 ba. Idan aka haɗa kuɗi naira miliyan 42 su suka shiga account ɗina. Na sau buhun dusa 28,000. Kowace local government na san waɗanda na ba buhu 2,000, kuma an ba 'yan ta'adda. Malam Murtala ya taɓa wani clip wanda na ga yana magana akan an kama Haru Dole. An kama Haru Dole wanda babban ɗan ta'adda ne kuma yana da bindigogi fiye da 500. An kama shi ACS, asibitin Gusau suka kama shi. An yi halbe shi da kafa. Sun je an kama shi an tafi da shi a Abuja, ofis ɗin Lamurde. Daga ACS aka yi shi ofis ɗin Lamurde. Mutum da ya tura yaronsa Dr. Bashir Maru, Chairman Hospital Service Management Board, ya karɓe shi beli. Kuma an yi haka. Malam Murtala ya taɓa magana akan gidan da aka saya wa Turji. Billahi la ilaha illa huwa an sai gida, ni na sai gida, kwango ne wani ya fara gina shi ya wuce maka ya bashi. Aka zo za a sai, ya ce ai magana da ƙani ne Alhaji Dan Makwajo da Giwa a cikin garin Fakai, kuma an yi sai gida, an kammala gida, kuma an ba da gida. To ni wannan abubuwan ma da nake ganin abubuwan ma kamar akwai renin wayo ga duk waɗanda abubuwa da mu mun san an yi su. Duk da yake ni ban da wata alaka sosai da Malam Murtala, akwai abubuwan da misali yanzu ai bai san su ba. Malam Murtala ya san an sai shanun sata. Ni Musa, wallahi summa tallahi ni aka ba kuɗi naira miliyan 88 na kai maka Kacalla Halilu da Kacalla Turji. Na kai musu a sai shanu, kuma an sai shanu akan naira 140,000. Mu kuma an ba mu akan 50,000 50,000. Ya ce mu yi amfani da 10,000 10,000 na transport a kawo shanu. An sai shanu, kuma kwangila ce aka ba su su kawo shanun da za a raba da dabbobin da za a raba ma mutane a jihar Zamfara da sallah. Na kawo shanu, har mai shanu wani ya gani a lambar ƙaura da shanunsa ya biyo, an sato su da Batsari ta Katsina. Kuma ya biyo shanunsa, na kira gwamnati a kawo mai shanunsa. Na kawo shanu hannun tasu kwamishinan tsaro nan can lokacin Abubakar Dauran. Aka ce waɗannan shanu manya ne, za a bikin ya ta Rukayya a Marado, aka wuce da su. Duk wanda ya zo daura wannan ya ci shanun, ya ci shanun sata. Kuma an yi haka. Don haka ni har in ta tabbata da gaske ne an yi wannan karar, ina roƙon Malam Murtala Asada don Allah ya taimaka ya sa ni cikin shaidun shi na farko. Don zan zo kotu kuma wallahi zan faɗi duk abin da na sani, har wanda Malam Murtala bai sani ba zan je da hujjata kuma in tabbatar ma kotu abin da ake dawa an yi shi. Kuma na rantse da tsarkin mulkin Allah akwai abin da ma ba a sani shi ba sai gaban kotu zan faɗe shi. Shi kai na Malam Murtala bai san shi ba, kuma zan faɗe shi saboda an kawo gaɓar da ya kamata a wa mutane adalci, a kowa adalci. Na gode.